Likita, ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara jagoranci.
Amin.
Allah ya ba mu nasara. Na ce likita, kamar yadda aka saba, a halin da ake ciki yanzu akwai wani mara lafiya da yake buƙatar taimako?
Eh to, a yanzu duk patients da muke da su ba wanda yake da buƙatar tallafi yanzu. Amma dai ina ganin wanda ɗan kwana biyu kamar yadda aka saba, idan aka samu to Allah da sai in maka magana.
Idan Allah ya sa an samu, to don Allah a yi musu duk abin da ya dace, ko mace ko namiji. Ko da ban zo ba, a yi komai in so a shigar cikin fayil ɗina. Da na zo sai in ba da komai.
To madalla. Insha Allah za a yi haka.
To na gode sosai. Likita, zan koma.
Aujat. Barka da zuwa.
Bismillah. Zo zo zo, Malam Audu. Ina za ka? Wannan ai ba kayan nauyi ba ne, ni ma zan iya riƙewa. To Allah ya taimaka.
Ɗazu Alhaji Buhari ya zo.
Na'am na'am na'am.
Bai same ka ba, ya ce kuma ya nemi ka ko bai samu ba ne ko ya aka yi ni shine da ban sani.
Shi dai ya zo wasu harkokinsa, amma ni ai ba na kashe waya kafin kowa sani. Ba zai wuce minti 10 zan fito ba.
To.
A wanke motar nan.
To.
Don Allah.
Shi kenan. To lafiya.
Sun baka abinci?
A ba matsala.
Ka tabbata?
Wallahi. Ai har lemu ta bani. Ya Judge. Haka dai, da Allah ai mahajiya godiya, jiya ta aika min da turaman zannuwa.
To zo ga nawa gudunmawa, zo zo zo. Tunda dai duration ne ba zai kai ba ko?
Eh.
To masu mota Insha
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Na gode.
Kai na bakwai. Na ki biyar. Alaikum assalam. San da zuwa.
Oh, yo, yo. Yeah. Ya Allah.
San da dawa.
Okay.
Ya gajiya?
Ina Hafsa?
Hafsa kuma? Wallahi ba su shigo gidan nan ba. Ta dai ce da yau da su zo, amma har yanzu ba ta zo ba.
Ta mun waya ta ce min za su zo gidan nan. Kuma daga lokacin ta bugo min waya ya ce a ce tana gidan nan.
To ko sun wuce gidan goggo? To kai confirming man ka je.
Daddy, yaushe kaka za ta dawo ka kai ni wajenta?
Kina ji?
Ba ku da wani aiki kawai sai dai ku je ku dinga zama a zurar kuna cin indomi, kuna zaro zance, kuna munafuncin mutane. Wannan ba daidai ba ne ba. Ƙarya kake yi, munafiki.
Ya.
Oh, sorry, sir.
Sannu ko? Ah, ya jikin nata?
Shi nan da sauƙi.
Okay. Ah, me kin gwada BP din ko?
Komai na gwada normal, sir.
That's good. Ina zuwa. Bari in ga. Ga wannan magunguna.
Okay, sir.
Ki je pharmacy ki so ko?
Okay.
Sai ki bata su yadda na prescribing miki ko?
Okay, sir.
Yawa. Ah! Alhaji Kabir.
Doctor.
Wallahi ka zo a daidai.
Allah ko.
Dan inda baka zo ba, ina da niyyar kira ka waya. To zan ce abin nema ne bai samu.
To kenan.
Alhaji Kabiru, akwai wata tsohuwa da aka kawo ta asibiti. Ɗazu ta samu hatsarin mota. To dai ba a san inda take ba, kuma ina ganin irin tsofaffin nan ne marasa galihu. Don ba ta da wanda zai taimake ta.
Likita, yanzu menene abin yi? Nawa ne ake buƙata?
Haka ne, to amma yanzu ba zan iya ce maka ga abin da ake buƙata takamaimai ba, saboda yanzu aka kawo ta muna bincike to. So lokacin da muka gama bincike da irin matsalar na jikinta da sauransu, to shine za mu san cewa nawa ne za a kashe.
Duk wannan kada ya zama da damuwa. Ko nawa ake buƙata a kula da ita, ni a sa account ɗina zan biya wallahi, kai ka sani. Zan iya ganin ta?
Kwarai da gaske.
To na gode.
Tana ɗakin masu jinya. Bismillah. Sannu. Ya jikin? Alhaji Kabir. Ita ce nake maka maganarta.
Allah sarki. To na gode likita. Sannu ina.
Kai ne Kabiru?
Ni ne Kabiru, mama.
Kai ne kake kira na da inna?
A ina, ai duk wata mace mai shekaru kwatankwacin naki ta cancanci a kira ta da suna inna. Ai girmamawa ce, karamci ne.
Ban taɓa tunanin akwai wani lokaci da za a sake kirana da wannan sunan ba. Don haka ka kira ni da sunana Talatu kawai.
A wallahi. Mama, ya jiki? Ba ki lafiya. Wai da zan zo ne sai aka tan dan nemo miki lemu da ayaba. Dan na san zai miki amfani. Yawwa.
To mama, ki ƙara ayaban mana.
Ba ka gajiya da ɗaukan ɗawainiyata kan halin da nake ciki har yanzu. Kabiru, ina son ka zama mai jajircewa da neman abin kanka.
To, Umma, yanzu wace ɗawainiyar ki ce za ta wahalar da ni? Ni ban taɓa ɗaukan ɗawainiyar ki a matsayin wata damuwa a gare ni ba. Duk fa ɗawainiyar da zan miki bai kai kashi 1 cikin 100 na ɗawainiyar da kika yi da ni ina yaro ba.
Duk da haka, ina mai ƙarfafa maka gwiwa da ka tashi ka nemi abin rufin asirin kanka. Ina fatan Allah ya taimaka maka da abin da ka dafa ya zama alheri. Allah ya maka albarka.
Amin, amin. To karɓa yawan ko ɗan kaɗan ki ci.
Abin da kake min, Allah ya baka wa'anda za su maka fiye da nawa.
Amin, amin, amin.
Wai na Allah shi zaka daina ɗaga hankalinka akan duk wata magana ta shafi Umma. Ya kamata ka zama mai haƙuri da juriya akan rashin ta.
Zan yi ƙoƙari in yi kamar yadda kika umarce ni insha Allah.
Alhamdulillah. Mu ji dani in zuba maka abincinka. Na san baki yunwa ko? Yawwa baby. Abban ina? Wai har yanzu baka fara cin komai ba. Ba za ka daina yin tunanin nan naka ba ko?
Ah, wallahi ba wannan tunanin da kike nufin shi nake yi ba. Wata mata ce aka kawo ta asibitin Dr. Bashir. Wallahi tana cikin wani mawuyacin hali, tana neman taimako.
Wata mata? Me ya faru da ita?
Wallahi sun ce wai mota ce ta buge ta. Kuma matan nan a bincikensu ya nuna ba ta da kowa. Kusan ma ta fidda rai da duk wani jin daɗi na duniya saboda ba ta da kowa.
Abba Iman, ai wannan ai ba sabon abu ne a wajenka. Na san ka sha haɗuwa da mutanen da suka fi wannan matar matsala da damuwa kuma ka taimaka musu.
Duk lokacin da na je na kalli wannan mata, sai zuciyata ta dinga nuna min ai ina kallon fuskar mahaifiyata ne ta haife ni.
Juyayen rabuwa da Umma shi ya fi ƙarfi a zuciyarka. Shi yasa duk abin da yake kama da ita yake tasiri a ranka.
Wato Nusaiba, ina so in taimaki wannan mata matuƙar taimako, kuma ina so in taimake ta ta yadda za ta ji a ranta kamar ɗan da ta haifa ne yake taimakonta.
Shi yasa duk wani abu mai kama da ita yake tasiri a ranka.
Gaskiya. Mama?
A'a, sannu.
Ya ƙarfin jiki, mama?
Alhamdulillah.
Ina ne?
Lafiya lau.
Lafiya a jikin?
Jiki ya yi sauƙi.
To mama, dama kamar da na miki alƙawari a baya zan zo da iyali na ki gansu.
Allah sarki.
Wannan ita ce uwar gidana.
To Allah sarki.
Sunanta Nusaiba.
Allah sarki, sannu.
Yawwa, sannu inna.
Yawwa.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ya jikin?
A'a, alhamdulillah.
Ƙara lafiya.
Ki yayi sauƙi.
Da kuma 'yata Iman.
Iman. Zo to ko?
A ka ta karya, ka ta karya mun
Ɗora min ita dai a nan ta kusa da ni mana.
To Iman, yau dai na cika alƙawari. Yau ga ki ga kakarki. Shikenan?
Wallahi ga kaka kuwa. Ni ce kakarki ko? Yawwa.
Wallahi kullum takura mishi take wasu sai ya kai ta gurin kakanta. Sai ya kai ta gurin kakarta, haka kullum take gaya mishi, kuma kakar ta rasu.
Ayya. Ashe mahaifiyarka ta rasu?
Wallahi ina yau kimanin shekara 2 kenan rabuwa da mahaifiyata.
Allahu akbar. Allah ya ji kanta.
Amin.
Allah ya gafarta mata. Allah sarki.
Alhaji Kabir.
Doctor.
Sannun mu dai. Ka ce da gidan ne gaba ɗaya.
Ina yini?
Lafiya kalau. Sannun mu dai.
Sannu dakta.
Sannu, ya jikin naki?
A jiki alhamdulillah, na samu sauƙi.
To alhamdulillah. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Wannan Iman ne?
Wallahi Iman ce.
A'a. Ce ya kike?
Ba ki gaida uncle ba?
Lafiya lafiya. Kai, sannu sannu. To masha Allah. Ina? Sakamakon da muka yi ya nuna mana cewa kin samu lafiya.
To alhamdulillah.
Don haka yanzu mun sallame ki, za ki iya zuwa ki gida ki huta. In ya so bayan kwana 2 kuma sai ki dawo mu sake duba jikin. Allah ya ƙara sauƙi.
Godiya muke likita.
Yawa, to Allah ya to Haji Kabir.
Na gode sosai.
Sai ka fito.
Insha Allah. Thank you so much.
Yawa.
Yeah. Mama, yaya likita ya zo ya faɗi abin da ya kamata mu yi farin ciki, saboda Allah ki zo kuma kina kuka. Ai abin farin ciki ne, mama.
Ba wai sallama ta ce sa nake kuka ba. Ina kuka ne idan na bar asibitin nan ban san inda za ni ba. Kuma a cikin lokacin nan ka bani kulawa, ba abin da baka yi min ba. Tamkar ka fiye min mutum dubu, ‘ya'ya dubu, ka fi min su, ba kulawar da baka bani ba.
Inna, idan na fahimce ki, kina nufin idan aka sallame ki ba inda zaki je, kamar ba ki da dangi ne fa.
Ina cikin gajiyayyun mutane waɗanda ba su da galihu a rayuwa. Saboda haka gara a bar ni a asibitin nan in ƙarasa rayuwata.
Amma mama, bai kamata ki faɗi haka ba mama. Ni ɗa ne a gurinki, wannan iyalina ne, dukkansu ‘ya'yanki ne. Kuma ina da inda zan iya aje ki. Gidana za ki koma, daga nan ki tashi gidana za ki koma mama.
Ki haƙuri inna, ki daina kuka.
To, ina kin ga inda Allah ya azurta mu muke rayuwa daidai gwargwado.
Gaskiya.
Kuma ina roƙonki da ki sa a ranki cewa mu da ke mun zama zuri'a guda. Kuma da yardar Allah, da yardar Allah za mu kyautata miki daidai iya iyawarmu. Abin da nake so da ke shine nan gidana ne. Ki saki jikinki, ba kya buƙatar neman izinin kowa wai don za ki yi wani abu.
Kabiru, ban cancanci da zama haka ba a wannan gida. Abin da ya kamata in zama a gidan nan, ma'aikaciya. In ɗan dinga muku aikace-aikace, ɗan share-share da ɗan wanke-wanke da goge-goge. Shi ne matsayin da ya kamata in zama a cikin gidan nan.
Ina matsayin kowace uwa shine ta sami kulawa da kyautatawa a gurin ɗanta. Alal haƙiƙa ke dai a gidan nan uwa ce, kuma daidai gwargwado za mu kyautata miki daidai iyawarmu da yardar Allah. Ke dai abin da muke roƙonki, mu ma ki kalle mu a matsayin 'ya'yanki.
Kabiru, ka yi saurin amince min. Kaga baka san daga inda nake ba. Baka san daga inda na taho ba. Ka tsinto ni ne. Kuma daga tsinto ni shikenan nan da nan sai ka amince da ni, ka sa ni a jiki in zama 'yar uwarku. Kabiru, abin dubawa ne.
Ina shi zumunci ba sai lallai ɗan uwanka ba. Hasali ma zumunci ne idan ya yi ƙarfi yake da kiɗa ka jawo mutum ko a ina ne ya zama ɗan uwanka. Ni dai a yadda.